Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. So yau muna so mu fara magana akan function. So under function na extracting waɗannan variables. Wato na farko, wato shi kansa ma function ɗin tukunna. Idan aka baka wani mapping da yake da variables 1, 2, 3, 4, sannan aka baka wani a nan 5, 6, 7, 8. So shi dai a mapping, wannan shi ake kira da domain, wannan kuma shi ake kira da codomain, kuma shi ake kira da image. Wannan shine domain, wannan shine codomain ko image. So yanzu kowanne a nan in ka ja masa arrow ya zo nan, wannan ma ka ja masa arrow ya zo nan, wannan ma ka ja masa arrow ya zo nan, wannan ma ka ja masa arrow ya zo nan. Kowanne yanzu kaga image in 1 shine 5, image in 2 shine 6, image in 3 kaga shine 8, image in 4 kuma shine 7. Zaka iya kawo wannan nan ma ka ce image in 3 shine 7, sannan image in 4 shine 8, duk ɗaya ne. Na ɗan raba su ne kawai da kai wannan sama da kai wannan ƙasa, duk ɗaya ne. Yanzu tun da dukkansu a nan gurin suna da image, to za mu iya cewa wannan mapping ne. Wannan is a mapping tunda dukansu suna da image. Idan da a ce ɗaya daga cikinsu bai da image, kamar irin haka ne yake, ko kuma kaga yanzu waɗannan kowanne yana da image. Yanzu idan aka ba da wani haka 1 2 3, sai aka sa nan 1 2, wannan aka ba shi haka, sannan wannan aka ba shi haka. Kaga wannan 3 ɗin an bashi shi kaɗai bai da image, to wannan is not a mapping. Saboda ɗaya daga cikinsu bai da image, wannan 3 ɗin. Amma idan dukansu suna da image kamar wannan, to wannan za ka iya kiransa da mapping. So yanzu wannan mapping ne, amma wannan ba mapping ba ne. So shine bambancin su, wannan shine mapping, kowanne yana da image nashi. So yanzu ne kuma za mu ga rabe-raben su. Kaga na farko aka ce 1 to 1 mapping. Shi 1 to 1 mapping, idan aka baka mapping kamar haka, nan sai aka sa 1 2 3 4, nan ma aka sa 5 6 7 8. Wannan 1 ɗin ka ja shi zuwa 5, 2 ka ja shi zuwa 6, 3 ka ja shi zuwa 7, 4 ka ja shi zuwa 8. Kowanne da image ɗinsa, kowanne da nashi, ba wanda suke sharing. To shine 1 to 1 kenan. Wannan shine 1 to 1, kowanne yana da nashi, shine 1 to 1. Shi kuma wannan onto ɗin ka kuma shine ake kira da injective, 1 to 1 or injective mapping, shine wanda kowanne da image ɗinsa, ba wanda suke sharing. Shi kuma onto kaga shine surjective. Shi kuma idan aka baka wani kamar 1 2 3, sai aka baka wani 5 6 7, to sai ya zamanto wannan 1 ga na image ɗinsa, 2 ga na image ɗinsa, sannan shi ma 3 ga na image ɗinsa. Kaga guda ɗaya daga cikinsu suna sharing image guda ɗaya ne. Wannan 2 da 3 ɗin suna sharing image guda ɗaya, wato 6. Kaga kenan wannan shine onto. 1 to 1 daga sunan ma idan ka ji 1 to 1, 1 to 1, kowanne yana da nashi. Shi kuma onto kaga wannan image guda ɗaya ne, amma kuma wannan image suke sharing guda ɗaya, 2 da 3 ɗin nan suna sharing image ɗaya. Wannan kaga shi ake kira da onto. Sannan shi kuma composite, shi kuma bijective kenan. Shi kuma shine combination na 1 to 1 da kuma onto. 1 to 1 da onto ne duka aka yi combining. Kamar yanzu a ce 1 2 3, sai nan 4 5 6, sai nan 7 8 9, shine mai guda uku. Kaga yanzu nan haka, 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 sannan a ce haka, a ce haka, sannan a ce haka. Kaga dai nan onto ne, nan kuma 1 to 1 ne, duka an yi combining ɗinsa. Idan ka gansu mai guda uku kawai ka san wannan composite ne. Ɗaya, biyu, uku, za ka gansu. Kaga wannan ga nan image ɗinsa a nan, sannan shi ma wannan ɗin ga nan image ɗinsa a nan. Sannan kaga idan ka duba wannan 1 to 1 ne, wannan ga image ɗinsa, wannan ga image ɗinsa, wannan ga image ɗinsa, kowanne da nashi. Shi kuma nan kaga wannan 2 da 3 ɗin suna sharing image guda ɗaya. Kaga wannan onto ne a nan, nan kuma 1 to 1 ne, duka aka yi combining a bijective, shi ne composite kenan. Sannan shi kuma spatial yana nufin idan kana da Wani kamar x, y, z, sannan kana da wani still a nan x, y, z. Kowanne zai mapping ɗan uwansa ne. X zai mapping x, y zai mapping y, sannan z ma zai mapping z. Ko da a ce z ɗin a nan sama yake, y kuma a ƙasa, kamar yanzu haka x, y, z, sai nan kuma aka sa x, z, y. Kaga dai z zai tafi gurin z, y zai tafi gurin y, sannan x zai tafi gurin x. Wannan shi ma special one ne. Dukansu da wannan da wannan ɗin duk one to one ne, saboda kowanne yana da image ɗinsa, kuma image ɗin nasu duka letter iri ɗaya ne, nan x ne, nan ma x ne, iri ɗaya suke mapping. Kowanne yana mapping ɗan uwansa ne shi ma x. Idan nan 1 ne, to shi ma yana mapping 1, 2 ma yana mapping 2, 3 ma yana mapping 3. To wannan kasancewa special mapping ne. Sannan na biyar akwai constant. Shi kuma yanzu idan kana da kaman 1, 2, 3, sai nan kuma aka sa 2, 4, 5, sai aka kawo wannan nan, aka kawo wannan nan, aka kawo wannan nan, dukkansu image ɗinsu guda ɗaya ne 4, dukkansu suna sharing image guda ɗaya 4. To shi ake kira da constant. Image ɗinsu guda ɗaya ne gabaki ɗayansu, suna sharing wannan image ɗin 4, shi ake kira da constant mapping kenan. So waɗannan su ne rabe-rabe na wannan mapping ɗin. So yanzu ku biyo mu a bidiyo na gaba, insha Allah za mu fara solve questions wanda wannan mapping ɗin. Kada ku manta idan ku yi subscribe YouTube channel ɗin Google a ajin koyon lissafi. Mun gode.